Barka da zuwa tashar tsakar gida. Yanzu nan an sanar da labarin rasuwar jaruma Ummi Zeezee a shafinta. An kama wasu manyan mata da sata. A yanzu yanzu nan aka wallafa wani jawabi na sanar da rasuwar jaruma Ummi Zeezee a shafinta na Instagram. Gami da wallafa wani hotonta a kwance ido a rufe da rigar shi ko ta bacci, inda aka rubuta: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya wa Ummi Ibrahim Zizi rasuwa da misalin ƙarfe 2 na rana yau a unguwar Sarki da ke Kaduna State a gidan ƙawarta. A taya mu da addu'a Allah ya ji kanta da rahama. Amin." Daga ƙawarta Kairat. Sai dai jama'a da dama suna ta maganganu na ƙorafi kan ba a wasa da mutuwa. Wasu kuma na mata fatan rahama, inda wasu kuma ke korafin cewa ko da mutuwar ta yi bai kamata a sa hotonta a yanayin da take ciki ba. Cikin masu tsokaci har da ƙawarta Hasina ɗan Cana, inda ta rubuta cewa: "Subhanallah, Allah ya kyauta, wace ce Kairat da ni ban santa ba? Ku daina irin wannan, babu kyau ɗaga musulmi hankali." Kawai yanzu dai bamu da tabbacin rasuwar jarumar da gaske ne ko ta da hankalin masoyan nata ake sanyi. Sai dai lamari mai girma irin wannan baya buya. Kuma koma muke akwai za mu ji kuma za mu gani. In mutuwa ce Allah ya ji kanta, in kuma zolaya ce sai mu ce Allah ya kyauta. A nan kuma wasu manyan mata ne da ke bin shaguna da zumma siyayya sai su buƙaci idanun masu shagon su yi musu sama da faɗin kayan masarufi. Inda aka kama su da laifin dumu-dumu gami da yi musu bidiyo aka kuma dinga yaɗawa a shafukan sada zumunta.
Na rantse da kabarin Annabi ga wayar
Wallahi ban taɓa shigowa gurin nan ba tun da nake.
A yau ga shi
Ni na taɓa sanya ba tun da nake.
Yau ai ga shi kun yi kuma Allah ya tona muku asiri. Duk kayan mu da
Sai da muka mata magana ba ruwan mu wallahi.
Ita shi ne kuka ce mata me?
Wallahi ba ruwa na.
Me motar da ku yake kawo ku?
Ke kina sa hijabi kamar mutum ya kirki, ashe kun gurma barauniya ce. To alkadarin ki ya karye, in kina zuwa gurin wasu kina yi nan yafi ƙarfin ku.
Idan ba ɗauko na aka yi a gida ba.
Aka ce ki zo ki sata, da suka ɗauko ki suka ce Suka ce ki sata, suka ce ki saci kayan mutane.
Allah. Ku suka ce mana mu to har da wannan.
Ku to sata? Ku to sata?
Wallahi ban san gurin nan.
Eh, su ne suka kawo ki ku to sata ko? Saurara ka ji. Ai yanzu za su suka ce ki zo ki sata?
You bring na bigger people dem bring am.
Duk ga su nan ƙungar mayan barayi ne, suna shiga kantinan mutane su ɗebi.
Mai shafin Jakadiyar Arewa TV ta wallafa wannan bidiyo gami da rubuta: "Wannan wace irin musiba ce? Sata a shaguna ta sake dawowa. Wannan shagon ƙawata ce Ummi Ɗanlami Alasan. Wayannan matan hudun suka shigo shagon tare da wannan mai hijabin suna sata kaya suna boyewa. Masu shaguna maza da mata ku kiyaye, ku lura ku ƙaro ma'aikata a shago, ko da na wannan ɗan lokacin ne. Duk inda mace ta sanya kafa su maida, a kuma dinga caji mai shiga da fita. Ku samu mata masu caji mata, barawo bai da kama."